To. Haba. Wallahi ko ki koma gidan mu.
Wallahi ina za ka tafi?
Sono.
Wallahi sai mun koma ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me kaki na gidan?
Billahi allazi, wannan dan iska ne. Ta ce ta zo karɓar magani. Na ba ta magani wai sai ta gwada. Ta gwada na ɗaya, na gwada mata. Ta gwada na biyu, na gwada mata. Amma shikenan ta dage sai na ta gwada mata.
Inna lillahi.
Billahi allazi, yanzu duba ka ga duk ya goge abin nan. Ka gani?
A'a, a'a, yan buzu.
Wa ka san wannan matar? Duk inda take yar iska ce. Billahi allazi, yar iska ce wannan.
Kaga matata ce wannan.
Hauzu billahi.
Matata ce ta aure sunna, ta aure sunna. Amma babu komai.
Ka ga fa maganin ka da na gama haɗawa. Na ce zan zo in kai maka har gida, ashe matarka ce. To wallahi ita ta shanye shi.
Abin da kika yi min, na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna Ayo, na shiga
Shegiya munafuka. Shi shiru.
Kuma kai ma bari ina zuwa.
Ah, kai.
Mai gida.
La ilaha. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba za ka ga baƙuwar lamba ko?
Wane ne?
Mu ne dai, a yarinyar mu ta dawo, mu ne wanda muka kawo kuɗin fansa muka karɓi yarinyar nan tamu.
Allah sarki. To an kara kama wani ne?
A'a, wai dama wani arziki nake so in koka.
Arziki?
Eh, nake roƙo ba.
To menene?
Eh, da Allah kuɗin da na kawo ma kashi ɗin nan na miliyan 4.
Miliyan 4, eh, ga su.
To nake so in kawo ma miliyan 4.5, sai ka ban su, sai ma transfer. Amma transfer zan ma.
Ban gane ba.
Eh, ka san yanzu kashi wahala yake.
Eh.
To transfer zan ba na miliyan 4.5, kaga na ƙara ma 500,000 kenan.
Ka Allah shi ne maka albarka. Ni za ka zo ka sa lamba, to billahi lazi ko da ban karɓar lamba. Ai ni baraka ji, in dai ba kuɗi cash ba ne ba, ba su aiki a gona. Billahi lazi ban baka.
Kuma ku da kuke jeji kun fara sanin mutuncin kuɗi kenan yanzu.
Kai, idan ka isa yanda surutu, in ban sa an ɗauko ka ba, Allah sina.
To ya haƙuri, sai an jima.
To.
Ni dai akwalan taku wannan filazar taka na siya 200, in dai ka siyar min ka rubuta ga amine na nan su sa hannu in baka kuɗin ka cash and carry. Ka siyar?
Ko gidan zina ko gidan dattaci ko gidan giya zan je da kuɗi.
Ba za ka siyar 200 ba?
Ni ba siyarwa ma zan ba.
Na siya 300.
Ai ya
Miliyan 300 ba ka siya.
A'a, naira 300 na siya 200, ka bi naira 100 ungo. Ka rubuta suna na kai statement ka bani takarda yanzu. Ba ka siyar ba? Shi kenan. Kan ba za ka siyar ba. Mu yi ciniki na wannan plaza da kuke gani katafariya wadda take a New Dubai.
Kawai bari rubuta kuɗin plaza ta kawai, wanda yake da kuɗi.
A'a.
Ya cancanta ya bani kuɗi.
Ni fa Mr. President, sauƙi za a yi. Nawa za a ban min ita?
Wallahi farashin da ban ma kenan abin da yance.
Nawa?
Zan iya cire maka naira biliyan 5 da miliyan 500.
Yanzu dai riƙe ga gyaɗa tukun, riƙe gyaɗa. Kafin alƙalami ne wannan.
Allah dan annabi abizu dan cige dan nan, kaga nan dina.
Eh.
Nan dina dan rami ne nan na sanyi da ciwon haƙori.
To kai da kana mafi kuɗi mafi duniya, wannan ka kowa kuɗi duniya, ba za a je a cire sa zuba wasu ba?
Eh, a to ai lokacin yin hakan shi yana. A kira doktocin mu da ba sai zuwa ba.
Shine to nawa za ka ciko sai a kira dakta su cire haƙorin sai in karɓi filazan nan.
A wannan ai wannan wani abu ne nan wanda bai ma kai ya kawo ba ni.
Eh, to yanzu ka yadda a karɓi filaza a cire ma haƙoran?
Aha ba Allah ya tsare, a banni a haka kawai, a sai fulaza ta an za a samu ba a siya ba ko a banni a haka. Ya so ma kar matan su so ni ma, ni duk ba wani abu, ni dai kawai a banni da kayana fulaza ta kawai.
Kaga cinikin a buga a kwashe, ka sallama ta haka?
Hala wannan Hafizu ka kana reflecting, ka daina mana irin wannan. Ai ba wannan ba wasa ne ma ba.
Mr. President. Mr. President, yanzu kai ka fi kowa kuɗi a duniya.
Wannan ya wuce wai kuwa.
To ya kamata yanzu a ba da tallafi domin farfado da tattalin arzikin Najeriya. Nawa ya kamata a cire a dukiyarka a raba 'yan uwa masu buƙata da ƙananan ƙarfi?
Ya bisa yan ka tuna wancan karan ina bin kuɗin data 500 ba ku bayar ba.
500.
Kaga yanzu hakan nan kaga ai bai kamata ka ƙara.
500.
Dala 500,000. Dala 500,000.
Eh, equivalent $500 wasa ne nan.
$500 mu kake bi? To ya na ka raba ta biyu?
Eh, saboda ina maintenance zan da
Wannan budget din Najeriya ne?
A shekara ta zagayo ne ana Jarabawa ta wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ɗan kasuwa. Kuma Allah ya bani sa'a, suka gaya min, sai na koma kan lissafi ina bincika to da nawa na zo, nawa rokash na fi kowa kuɗi, kuma da nawa ne yake on alert na fi kowa kuɗi, sai na yi quotating ɗinsa na sa su a
Ok.
Turanci za ka yi bayanin.
nan gurin.
Yanzu kai ka fi kowa kuɗi kenan a duniya kenan ko?
Eh, ai da yake Hausa.
No, zuwa mu English ma.
Bari mu gama a yi da Hausa.
Yawwa.
Eh, ƙwarai.
Da nawa ne nan?
Da naira tiriliyan 86.146.
To ai ɗan tata ma tiriliyan 100 ya bari, kai kuma 36 kuma ka fi kowa kuɗi kenan.
Eh to ai kuma shi ba shi da abin da yake alert a ƙasa. Kuma bai yi minimizing ba, kuma wannan miliyan 100 ba shi ma da business kala-kala wanda ya ɗauko a haɗa triliyan 1 a nan gurin, a haɗa biliyan 5 a nan gurin, biliyan 500 a can gurin, triliyan